Su Nijar yanzu Allah ya ba su sa'a, sun yi ƙarfi, sun haɗe kansu su su uku. Yanzu kuma ka ce su dawo, sun ce ba za su dawo ba, me za su zo su yi maka? Ka ɗauke musu ruwa, ka ɗauke musu wuta, ka ce za ka far musu da yaƙi. Suka ce mun ji ba ku je duk da za ku yi, ku je ku yi. So yanzu ka zo kai da kanka kuma ka ce a su dawo, su dawo su yi maka me? Saboda haka idan Nijar soja zai biya musu buƙatar su, Allah ibar musu soja. Mu abin da muke buƙata, waɗanda za su biya wa al'umma buƙatar su, ƙasarmu ta samu zaman lafiya, ta samu ci gaba, dukiyar ƙasarmu a yi mana amfani da ita don ci gaban al'ummar ƙasa. Wato ECOWAS ta makara. Shi Tinubu, idan ba ku manta ba, shi bai taɓa ɓoye cewar shi karen farauta 'yan jari hujja ba ne, bai taɓa ɓoyewa ba. To saboda haka yana hawa ya ce zai tafi ma yaƙi Nijar saboda an yi juyin mulki a Nijar. Amma lokacin da aka yi juyin mulki a wasu ƙasashe irin su Mali, irin su Burkina, ba wani ECOWAS bata ce musu komai ba. Sai gashi kawai dan Nijar ta yi. To me yasa dan Nijar ta yi za a ce za a far mata da yaƙi? Uranium. Saboda France ta dogara da uranium ɗin Niger. To, an yi wannan, kun ka tashi tashin farko kuka ce za ku shigar musu da yaƙi. Ina ne za ka ce an samu rashin daidaituwa ka ce za ka fara da kutufo? Ina ne aka taɓa yin haka? Sai harkar Tinubu. Ba Allah ya taimake mu 'yan majalisa suka hana shi zuwa yaƙin nan. To, su Nijar yanzu Allah ya ba su sa'a, sun yi ƙarfi. Sun haɗe kansu su su uku. Yanzu kuma ka ce su dawo, sun ce ba za su dawo ba, me za su zo su yi maka? Ka ɗauke musu ruwa, ka ɗauke musu wuta, ka ce za ka far musu da yaƙi. Suka ce mun ji ba ku je duk da za ku yi, ku je ku yi. So yanzu ka zo kai da kanka kuma ka ce a su dawo, su dawo su yi maka me? Ihu bayan hari, me za su dawo su yi maka? Gwanda ma Allah ya ba su su zaman su, Allah ya yalwata musu arzikin su, mu ma Allah ya kuɓutar da mu. Ni kawai abin da zan ce kenan.
Amma abin fargaba shine idan har ta tabbata Nijar bata dawo cikin ECOWAS ba, mutanen Najeriya ba za su shiga Nijar ba sai sun yi visa. Haka ma su ma 'yan Nijar ɗin, me za ki ce?
To sai me dan an shiga da visa? To wani abu ne dan an shiga da visa? Da Mauritania ba tana cikin ECOWAS ba? Ai da Mauritania tana cikin ECOWAS. Da Obasanjo ya zo ya kantara musu tsiya suka ce sun fita. Yanzu za ka shiga Mauritania sai za ka yi visa on arrival, sai me? Wani abu ne?
Sojoji sun karɓe iko bisa korafin tsaro ya lalace a Nijar. Gashi yanzu rashin tsaron ya sake kunno kai. ECOWAS tana ganin ya kamata a yi wani abu.
Hare-hare ba su ci gaba ba a Nijar, magana ta gaskiya. Waɗanda Nijar ta dakafe su ne yanzu ai Najeriya ta sha faɗa. Ai ba wanda ikai asarar rufe boda kamar Najeriya. Muna da jihohi guda bakwai da suka haɗu da Nijar a arewa, jihohi bakwai. Ba za ka gane a Nijar kake ko a Najeriya ba, saboda da ƙasa ɗaya ce, Turawa ne suka raba. To saboda haka mu muka fi kowa cutuwa. Mu mukan sayarwa da Nijar kayan masarufi, abubuwan da ake sarrafawa a Najeriya. Mu muke ba Nijar wuta saboda Nijar tana ba mu ruwa. Yarjejeniya ce aka yi tsakaninmu da Nijar akan cewar kar ku datsa kogin River Niger. River Niger nan shi daga Somalia ya tuwo ya shigo Nijar ya ƙare a cikin Najeriya. Idan Nijar ta ce za ta yi wutar lantarkinta, za ta datse kogin, mu mu rasa wutar lantarkin. Don kogin in ta datse, Najeriya ba za ta samu ruwa ba. Aka yi yarjejeniyar kar ku datse, ba wai kyauta aka yi musu ba, alfarma muka yi wa juna. Suka ce ba za su datse ba, suka bar mana ruwa yana zuwa, da shi wannan ruwan da shi ake wutar lantarki a Najeriya. To, ka zo ka ce ka hana wutar lantarkin nan, ka ce ka hana, to Nijar sai in ta datsa ruwa, abin da take yi kenan, ba za ka samu wutar lantarki ba. Ka datse musu wutar lantarki, saboda haka za su datse maka ruwa. Maganar ta wato zaman lafiya tsakaninka da maƙotanka ba ƙaramar rahama ba ce ma dukkaninku guda biyu.
Amma abu muna zaune mun fi shekara ɗaruruwa tare da Niger. A ce rana guda an zo an yanke mu, an raba mu. Kuma ba su suka yanke ba, mu muka yanke. To waye zaluncin? Mu muka yi. To saboda haka sai ka gama cutar da mutum, ka gama wulaƙanta shi, ka gama tozarta shi a kasuwa, sai ka zo gida kuma ka ce a bari in ɗaura maka zani. To wane zanin za ka ɗaura musu? Sun ce yanzu ba su da buƙata, duk tsayar da za ku yi ku je ku yi ta yi.
Shugaba Tinubu a matsayinsa na shugaban ECOWAS, wani irin gyara ya kamata ya yi a shugabancinsa yadda zai aike da darasi mai kyau cewa demokuraɗiyya ta fi mulkin soji?
Mulki a duniya kaf iri uku ne. Akwai mulki da ake kiransa autocracy, shine kamar misali China da irin su Russia. Akwai kuma monarchy, shine wanda ake a irin su Iraq, a irin su Saudi Arabia, irin su Qatar, irin su Kuwait, wanda yake mulki ne na sarakuna. Duk a cikin mulkin nan, duk abin da ake buƙata shine ci gaban al'umma, biya wa al'umma bukatunsu, kar a yi wani ƙarya. Shin demokradiyyar nan da ake yi a Najeriya ta biya wa al'umman Najeriya bukatunsu da hakkinsu? Misali, in ka je Saudi Arabia ko ka je Kuwait ko ka je United Arab Emirates su Dubai, kaga ba demokradiyya suke ba, kuma ba baturan da ya taba ce musu ku je sai kun yi demokradiyya. Don me? Saboda ita ta hanyar demokradiyya ne bature ya fi samun kafar da zai danne kai, ya taushe kai, ya murɗe kai, ya sa karnukan farantar su yi mulkin ta wannan ƙaryar da ake mana ta demokradiyya. Shin mulki kowane iri ne ya biya wa al'umma buƙatarsu? Shine magana. Yau ɗan Najeriya da sunan demokradiyya, kana da tsaro, kana da wuta, kana da hukumar da in an sace maka wannan za ka kai wa ƙara a fitar maka da hakkinka, baka da ita. Amma ina da akwai hukumar da a Saudi Arabia da in an taɓa maka wannan za ka je ka kai ƙara, ba demokradiyya suke ba. Rasha ko China, misali ka ɗau China da ba irin wannan demokradiyya suke yi ba, idan aka same ka da cin hanci, hukuncin kisa ne a kanka. Haka ne a Najeriya? An kare hakkin ɗan adam. Saboda haka mu daina wannan magana, wannan duk magana ce ta ƙarya wadda ana yi amfani da ƙarya ne a cutar da al'umma, ana yi wa mutane wasan kwaikwayo. Saboda haka idan Nijar soja zai biya musu buƙatar su, Allah ibar musu soja. Mu abin da muke buƙata waɗanda za su biya wa al'umma buƙatar su, ƙasarmu ta samu zaman lafiya, ta samu ci gaba, dukiyar ƙasarmu a yi mana amfani da ita don ci gaban al'ummar ƙasa, shine buƙatar mu. Amma a daina mana ƙarya wata demokradiyya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.